Bin Abi Rabah yake cewa Abdullahi dan Abbas ya ce min, bana nuna maka wata mata ba ya aljanna, in nuna maka wata mata tun a nan duniya ta zaɓi aljanna, kuma annabi ya mata alkawarin za ta shiga aljanna, in nuna maka ita? Sai ya ce nuna min ita. Sai ce kaga waccan matar? Ya nuna masa wata mata baka. Ya ce kaga waccan matar ya aljanna ce. Ya ce domin ta kasance wannan mata Allah ya jarabce ta da ciwon farfadiya. Farfadiya take yi, tana da larurar farfadiya. Sannan duk sanda ta faɗi kuma sai tsiraicinta ko jikinta ya bayyana. To abin yana damunta, ga wacce larura ga kuma wannan larura. Sai to ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ka roƙa min Allah ta'ala iyaye min wannan larura da nake samu ta farfadiya in daina ta, sannan kuma in daina samun jikina yana bayyana. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, Allah ta'ala zai musanya miki da aljanna. In kuma kina so in roƙa miki Allah ya raba ki da ciwon, to kuma zan raba ki da shi. Amma in kika yi haƙuri da ciwon, to zan tabbatar miki ke aljanna ce. In ku aka raba ki da ciwon, to ba tabbas za ki iya shiga kuma za ki iya biki shiga ba. Ta ce to ciwo wani abu ne? Ta ce a banni dai shiga aljannar. Sai ta ce to da ta ce to roƙa min Allah dai in daina jikina i daina bayyana a lokacin da na samu wannan larura. Ku duba mace mai imani, ita abin da yake damunta wato ba wai farfadiyar da take faɗuwa, tunda abu ne da baka da iko ka kawo shi lokacin da kake so, baka da iko ka ɗauke shi a lokacin da kake so. Farfadiya mai ciwon yana iya zuwa masa yana tsakiyar sallah, ko yana tsakiyar kasuwa, ko yana tsakiyar wanka, ko yana ɗaki, ko yana gida, ko yana waje. Abu ne da ba ikonka ba shawarta ka yake ba, da guri da lokaci da yanayin da zai same ka duk baka da iko a kai. Amma duk da haka wannan mata ta ce a roƙa mata Allah idan wannan larura ta same ta, to kada ta yi tsiraici, kada kuma jikinta ya bayyana, kada kuma al'aurata ta bayyana. Abin da ya fi damunta a duniya a ce shine ta samu kanta a cikin wannan yanayi kuma al'aurata ta fito fili. To shine Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mata to zai roƙa mata Allah ɗin ta daina samun tsiraici a lokacin da wato ta samu kanta a cikin wannan nau'i na farfadiya, wanda an ce dalilai biyu ke kawo farfadiya. Akwai wanda daga ƙwaƙwalwa yake, in mutum ya samu wani a wata matsala cikin kwakwalwarsa ta shafi wani ɓangare da masana suke bayani a kai, to zai iya zama ko da wani lokaci zai iya faɗuwa a kowane lokaci haka.